أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa, barkanku da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel tamu mai albarka, wato Gajimare TV. To alhamdulillah, har kullum muna ƙara gode wa Allah da ƙoƙari da kuke yi wurin wato yi mana subscribe. Muna ƙara godiya gare ku, muna ƙara yabo da jinjina. Ubangiji, bukatun ku na alkhairi Ubangiji Allah ka biya, kuma Ubangiji Allah ka ba ku nasara bisa abin da kuka sa a gaba. To alhamdulillahi, yau ma mun kawo muku shahararren sirri, wato katafaren sirri wanda mutum zai yi wa Allah godiya ta hanyar samunsa, wanda insha Allah mutum zai samu wato ƙarin ni'ima da falala ta Allah subhanahu wata'ala wanda ya kansa. Wanda yake so ya samu ci gaba a gurin aikinsa, ko ya samu ƙarin matsayi a gurin aikinsa, ko kuma ya samu wata daraja, ko kuma mace ta sami wato daraja a gurin mijinta, ta sami kima, ta samu wato matsayi a cikin matan mijin nata, ta zamanto wato ɗaya wadda babu kamar ta. To sai ta biyo ni sannu a hankali tun daga farkon wannan channel tamu har zuwa ƙarshe, domin mutum zai yi Allah godiya. Da aka fari, in kai sabo ne a cikin wannan channel tamu, da Allah muna buƙatar ka mana subscribe, ka mana like idan bidiyon ya ma kyau, dan uwa. To alhamdulillah, abin da muka sani cewa ci gaba a harka kullum ta Allah dan adam shi ne abin da yake da buƙata. Idan kai shekara ɗaya kana guri, to a shekara ta biyu ko ta uku lallai kana da buƙata ka samu ci gaban da baka samu a shekara ɗaya ba ko a shekara biyu. Ko da yaushe dan adam yana son ci gaba da ƙarin matsayi, ko gurin samun kuɗaɗe ta wannan matsayin da ya samu, ko kuma da samun daraja da kima a gurin mutane da kuma al'umma baki ɗaya. To da haka matsayi da daraja abubuwa ne waɗanda mutum yake da buƙata a kowane hali, a kowane ɓangare. Za ka iya yi domin ka ƙara wa kanka kima da matsayi tare da taimakon Allah subhanahu wataala. Da haka wannan ba aibi ba ne yin haka, kuma ba cutarwa ba ne, ba kuma zalunci ba ne. Allah ne subhanahu wataala ke cewa narfa'u darajatin man nasha. Allah subhanahu wataala shine yake daga darajojin wanda Allah ya so, wanda ya so. Ba yi wa Allah tilas, ba yi wa Allah dole. Amma Allah cikin buwayarsa da mashi'arsa, idan ya daga darajarka, babu wani da halitta wanda zai iya sauke ka, sai in Ubangiji subhanahu wataala ya yi wannan lokacin saukar taka yayi. Shi yasa shi mulki baki ɗaya Allah ne mulki, Allah ne mai mulkin kowa, shine mai yin yadda ya so. To alhamdulillah, kan ja ku da surutu. Idan mutum yana da buƙatar wani sirri, to abin da mutum zai samu, za ka samu wato tantabara, za ka samu wato farar tantabara. Bayan ka samu farar tantabara, za ka samu wato wake, wake haka, farin wake wanda ake amfani da shi na gida. Sannan wato za ka samu ɗawisu cikakke, wato za ka ma'ana a yanka shi kenan. A iya daga cikin mahaɗan za a samu ɗawisu. Yauwa, to in aka samu ɗawisun, sai a haɗa, sai a dafa. Yauwa, in aka dafa su, sai a ci ranar Juma'a. Daman sai ranar Juma'a ake dafawa. Amma lokacin da wato Zahara, wato wannan tauraruwar ta Zahara ta shiga, yauwa, sai mutum ya samu ya cinye naman, kada ya tauna ƙashin, sannan sai ya shanye roman. Shi kuma ƙashin sai samu inda yake zaune, ma'ana gidan nasu kenan, sai ya binne ƙashin. Nama kuma sai ya shanye, sai ya cinye roman haka shi ma duka, sai haɗa a shanye duka. Daman zai yi gwargwadon yadda zai iya, ba kuma a ba wani haka wanda yake a kusa misali. Yauwa, to kafin ka rubuta, kafin ka sha shi wannan ka dafa, za ka rubuta wannan ayoyi masu daraja da su za ka haɗa. In ka rubuta, sai ka wanke, sai ka haɗa da su, sai ka dafa. Ka dafa, kan ka cinye naman da ƙashin kuma ka binne shi a inda kake zama, ma'ana gidan naka. To insha Allah wanda ya yi wannan sirri, to Allah subhanahu wataala zai ba shi ɗaukaka, zai ba shi daraja.
A cikin saƙonninsa zai samu martaba fiye da wato waninsa. Za ka wani sirri, insha Allahu mutum zai yi wa Allah godiya. Da haka wannan ayoyin da kake kallo, to su ne za ka rubuta. Ga su zan karanta su kamar haka. Bismillahir rahmanir rahim. Narfa'u darajatin man nasha wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ka ha ya ayn sad. Innahu la'ala khuluqin azim. Ya hayyu ya qayyum. Waɗannan, ɗan uwa, su za ka rubuta a shi cikin wato a allo haka. Su za ka rubuta, ɗan uwa, kafa bakwai. To insha Allah kai wannan za ka yi wa Allah godiya, za ki yi wa Allah godiya da samun wani katafaren sirrin. Alhamdulillah, muna godiya gare ku. Muna salati da kuma sallama a bisa shugaban annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa qadrihi, tare da alayensa masu girma da sahabbansa da wanda duk suka biyo addininsa da gaskiya tun daga zamaninsa har ila yawmil qiyamatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.